A danna mana alama na subscribing, wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito ana a danna shi, a danna all ɗin nan, sannan a danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai baki ɗaya. Masha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da bincike na carbi akan in kana so ka san shin wannan asirin da aka ma na jikinka ya karye ne ko bai karye ba. Musamman ma idan ka bincika an ce ma akwai jifa a jikinka, ka sha maganin karya asiri, to kake so ka sani ya karye ko bai karye ba. Yawwa, sai ka ɗau carbi ka yi niyya dai duk yanda muka faɗa a baya. Yawwa, idan ɗaya ne ya saura to bai karye ba, wannan asirin bai karye ba kuma ya hana shigowar wasu kuɗaɗe hannunka. Idan biyu ne ya rage kuma babu jifa a jikinka. Wato babu jifa a jikinka, addu'a ne ta ma ƙaranci, sai ka dage da addu'a. Sannan idan uku ne ya rage, ana nufin wato akwai jifan kuma shi yake sa, wato shi yake sa ka yawan zazzaɓi da kuma ɓacin rai. Idan huɗu ne ya rage to babu, ba jifa, wato ba jifa ba ne, ɓacin ran iyaye ne a kanka, to sai ka tsaya ka gyara. Idan biyar ne ya rage to suna nufin babu jifa, munafirci ne kawai aka yi maka ta ma yawa na mutane. Sannan idan waton shida ne ya rage, waton kullum kana karyawa da saɓo. Ka fahimta? Kullum kana, wato magananka na farko ma a kowane rana kana fara shi da sabon Allah ne, sai ka tsaya ka gyara, ka yi istighfari da sauransu. Sannan idan bakwai ne ya rage, wato ana nufin shi ya hana kuɗi zuwa hannunka, wato akwai jifan shi ya hana kuɗi zuwa hannunka. Idan takwas ne ya rage, yana nuna ya karye ba jifa a jikinka, wato ya karye ba jifa a jikinka kenan. Idan kuma tara ne ya rage, kai da kanka, wato ana nufin kai da kanka ka san bai karye ba, domin har harkokinka sun tsaya cif ba su tafiya. Idan 10 ne ya rage, yana nuna ya karye amma ka rage barci, kana yawan bacci. Sannan idan 11 ne ya rage, yana nuna dama can ba jifa ba ne a jikinka. Yawwa, sannan idan 12 ne ya rage, yana nuna cewa ba mutum ɗaya ba ne yake jifanka. Ka tashi tsaye, insha Allah akwai jifan kuma ma ba mutum ɗaya ba ne yake jifanka, ka tashi tsaye. Sannan idan 13 ne ya rage, ba jifa ba ne, wato ba jifa ba ne, baki ne masu kawo, wato baki ne masu kawo wa'annan matsalolin, bakin mutane kenan za a ce, bakin duniya ko da sauransu. Sannan a kasuwancinka kuma ana nuna baka da waton masu zuwa saya a wurinka, shi yake sa wannan kake zargin jifa ne. Sannan idan 14 ne ya rage, to yana nuna ba jifa ne amma ya karye, waton jifa ne amma ya karye, sai ka tsaya da tsarin jiki. Sannan idan 15 ne ya rage, ana cewa aka ce ka dage waton da wani hayaƙi, jifan zai saurin karyewa insha Allah kenan akwai jifan, jifan zai saurin karyewa. Idan 16 ne ya rage, to ana nufin kenan ka dage Da wani wanka da kake yi, waton ka dage da wani wanka da maganin karya asiri da ka sani kuma kake yi da shi. To bayan haka nan muka zo ƙarshe, kuma insha Allah za ka iya bincika wannan bukatan akan shin kana so ka sani. Yawwa, za ka iya bincikawa akan misali in mutum ya zo gunka kana so ka san asiri, akwai asiri a jikin shi ko babu, ko kai ma kake so ka sani shin jikinka akwai asiri ne ko kuma babu, ko kuma asirin ya karye. To duka za ka iya yin wannan bincike insha Allahu ta'ala. To a nan muka zo ƙarshen wannan.
A danna wannan alama na subscribing, wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito ana a danna shi, a danna all ɗin nan, sannan a danna liking, kuma a yi sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai baki ɗaya. Masha Allah.